Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai girma gwamna da dukkan al'umma na tafiyar gwamnati da masoya 'yan jihar Kano, muna wa kowa murnar shigowa wannan gida da fatan Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya cika maka burinka, ka maimaita gwamnati a jihar Kano. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, Allah ya cika masa burinsa ya maimaita a Najeriya. Yanzu Kano mun zama tsintsiya, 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 tsintsiya. Salamu alaikum.
To, alhamdulillah, jawabin maraba kenan daga bakin kwamishinan ruwa kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa reshen jihar Kano. Your Excellencies, distinguished senators, ladies and gentlemen, today, the 26th January 2026, in Kano is a day of reflection, a day of unity, a day of reconciliation, a day of alignment, realignment, and political will balance. Kano today is one under the able leadership of the People's Governor, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Distinguished senators, while on the throne in the last 2.5 years, the People's Governor have become the African Governor of the Year 2025. He is among the most amiable governors in the Federal Republic of Nigeria. His Excellency has won five distinguished awards in a row as the Education Governor of the Year. So at this point in time, I have the pleasure to invite His Excellency, who will declare a new political journey, who will declare to rejoin the All Progressives Congress, APC. Mai girma gwamna a daidai wannan rana zai kaddamar da shirinsa na sauya sheƙa domin komawa jam'iyyarsa ta APC.